الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وقدم عليه وفد طيء.
To haka nan yana daga ayarin da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne jama'ar Banu Ɗayyi'in. Jama'ar Banu Ɗayyi'in.
وفيه زيد الخيل.
A cikinsu akwai wanda ake kira Zaidul Khairi, su ne wato ayari na shida a lissafin da Yusufun da Bahani ya kawo. Akwai wanda aka yi bayani a baya, to sai kuma bayan Banu Abu Hanifa, sai kuma ko Banu Hanifata, sai kuma Wafadu Ɗayyi'in. A cikinsu akwai Zaidul Khairi, shine wanda ya zama shugaba a wajensu.
نعم، فعرض عليهم الإسلام.
Annabi sallama ya bijiran musu da musulunci.
فأسلموا.
Suka musulunta.
وحسن إسلامهم.
Musuluncinsu kuma ya inganta.
وقال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما ذكر لي رجل من العرب بفضل.
Ba a taɓa ambata min sunan wani mutum a cikin Larabawa ba mai girma da daraja.
نعم، ثم جاءني إلا رأيته دون ما يقال فيه.
In ya zo wajena sai na ga ashe ziga ce kawai. Duk abin da aka faɗa a wajensa ziga shi aka yi, ba haka ba ne ba.
إلا زيد الخيل.
Sai dai Zaidul Khairi shi kaɗai ne na ga abin da aka faɗa a kansa gaskiya ne.
نعم، فإنهم لم يبلغ كل ما فيه.
Duk ma abin da suka faɗa, Annabi ya ce ba su kai matsayin da ya kamata su bashi ba. Ma'ana shi tauye shi ma aka yi.
ثم سماه زيد الخير.
Sai manzo Allah ya kira shi da suna Zaidal Khairi. A maimakon Zaidal Khairi na dawakai, sai ya mai da shi kuma Zaidal Khairi, Zaidu na alheri, a maimakon Zaidun dawaki, sai kuma Zaidun alheri.
نعم، وقدم عليه صلى الله عليه وسلم.
Sai ayari na bakwai wanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفد كندة.
Su ne wafdu Kindata ne, wafdu Kindata.
نعم، في 80 أو
A cikin mutum 80 ko 60 su ne suka zo wajen Annabi.
فدخلوا عليه صلى الله عليه وسلم.
Suka shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، مسجده.
A manzo sallama a cikin masallacinsa. Qad rajjalu.
نعم، قد رجلوا.
Jami
جملهم.
Wa tasallahu.
وتسلحوا ولبسوا
Jubbatil hibarati. Yace sanda suka zo gurin Annabi sallama sai suka daddaure raƙumansu a bakin masallaci, kuma suka mammaida takubbansu.
نعم، ولبسوا جبات الحبرات.
Suka sa wato alkyabba ko kuma jibba wadda ake kira jibba, wadda ake kira mai roɗi-roɗi. Mukaffafatan bil hariri, wanda yake an mata aiki da zaren alhariri.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallama ya ce da su, A'a, ku yanzu ba ku musulunta ba kuke irin wannan shigar?
أولم تسلموا؟ قالوا
Sai suka ce mun musulunta ya Rasulullahi.
قال فما هذا الحرير؟
To me ya haɗa ku da hariri, ji manzon Allah? Ai shi alhariri na Yahudawa ne, shi musulmi ne ya haɗa shi alhariri?
نعم، في أعناقكم.
Wanda za ku rarrata shi a wuyanku, gashi nan kun yi ado da alhariri a wuyanku.
فشقوه.
A take sai suka ɗauko suka kikkita wannan riguna da jibbobi, suka cire shi daga cikin jikinsu, suka jefar da shi cewa babu su babu shi saboda tabbatuwar imaninsu.
ونزعوه. نعم، وقدم عليه صلى الله عليه وسلم.
Haka nan ayari na takwas da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Ash'ariyawa.
وأهل اليمن.
Ga mutanen Yaman.
قال الحافظ ابن حجر.
Hafiz ibn Hajarin, Allah ya kare da gare shi, yace
المراد بعض أهل اليمن.
Wasu da ake nufi ahlul Yemen, ba fa dukansu ake nufi ba. Wasu daga cikin mutanen Yemen suka zo, sai aka yi idlaqil ba'di a idlaqil kulli wa iradatul juz'i, wato majazi, aka yi amfani da majazi da aka ce a mutanen garin, to ba ana nufin dukansu ba, ana nufin wasu daga cikin mutanen garin.
نعم، وهم وفد حمير.
Su ne a jama'ar Banu Himyar.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anas dai, Allah ya kare da gare shi, yace
أن رسول الله صلى الله عليه
manzon Allah sallallahu Waɗansu jama'a suna nan tafa zuwa wajen ku, za su zo muku.
هم أرق منكم قلوبا.
Sun fi ku arafiyancin zuciya, sun fi ku taushin zuciya.
فقدم الأشعري، نعم، فجعلوا يرتجزون.
Su kuma dama tun daren jiya sun kwana suna ta begen haɗuwarsu da manzon Allah, suna ta faɗa a cikin baiti wanda yake wato ainihin an tsara shi a baharul rajasi.
غدا نلقى الأحبة.
Muhammadan wa hizba, haka suka kwana suna faɗa. Gadan nalqal ahibba, gobe gobe za mu haɗu da masoya. Suwaye? Muhammadan, manzo sallallahu alaihi wasallama, wa hizba, da jama'arsa. Haka suka kwana suna faɗa, annabi kuma ya kwana yana bishara da zuwansu.
وروى مسلم.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi da ya ce, ko mai ruwaya Anas da ya ce mutanen Yemen sun zo, su suka fi ku arafiyancin zuciya,
جاء أهل اليمن. هم أرق أفئدة. وأضعف قلوبا بالإيمان.
suka fi ku raunin taushin imani a cikin zuciya.
الإيمان.
Quluban al-iman ko bima al-imani yamani, imani na ƙasar Yaman ne.
والحكمة يمانية.
Hikima tana daga cikin mutanen Yaman. As-sakinatu fi ahli al-ganam, amma dai nutsuwa tana ga ma'abota kiwon dabbobi.
نعم، والفخر.
Alfahari, jin an isa, da taƙama, fil faddadina, tana daga cikin ma'abota wato noma, ahlul wabari, wanda suke amfani da fata ko gashin tumakai.
والخيلاء. قبل مطلع الشمس.
Kafin hudowar rana.
وقالوا يا رسول الله.
Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, su mutanen Yemen,
جئنا لنتفقه في الدين.
mu abin da ya kamu Madina, zuwa muka yi mu sami ilimin addini.
ونسألك عن هذا الأمر.
Kuma mu tambaye ka akan abin da ya shafi addinin musulunci.
فقال.
Sai Annabi sallama ya ce,
كان الله ولم يكن شيء غيره.
Ai tuntuni da Allah yana nan kuma babu abin da ya shafi Ubangiji. Har yanzu yadda yake a baya haka Allah yake tun azal.
وكان عرشه على الماء.
Kuma al'arshin Allah ya tabbata ne akan ruwa.
وكتب في الذكر.
Ya rubuta haka a cikin Alƙur'ani.
كل شيء.
Komai ya rubuta komai a cikin Alƙur'ani. Wa kataba fi zikri kulli shay'in. Allah ya bayyana komai a cikin Alƙur'ani ma.